Zafin so, zafin so, zafin so, zafin so, zafin so, zafin so.
Yawwa, ƙawata, in baki labari mana.
Ina jinki.
Magana ne akan Mr. Habu. Maganan cin jarabawa na yanzu. Kawai an gama komai.
Ya ƙawata, baki fa da dama.
Ha, to ke ba kin tsaya ba?
Ni ma akwai wani lecturer da na ɗana mai wani tarko.
Don Allah ƙawata, ki ce muna tare. Magana ne kawai na wace, kin gane ai dai. Ki na wuce gurin.
Ai kai daman kai baka da kirki ai. Baka da sauƙi ai. Namiji, namiji. Ka ganka baka da mutunci wajen wannan harkar.
Ina gaya ma.
Wato.
Wai mutumina, ina wannan babban kifin da ka kama? Ni har yanzu ban ji ka an gazo min ita ba ne.
Baka da dama. Wato gaskiya ban taɓa sa'ar kama ƙaton kifi kamar wannan ba.
Allah, mutumina.
Wallahi. Amma tunda ka ji na yi shiru, kai ma sai ka fuske, ka san wannan kifin fa wallahi baka sani ba. Jiya zan ci abinci. Ina tunanin yarinyar nan, ban iya cin abincin ba sai da na ga na kira ta ta zo ta zauna kusa da ni na iya cin abincin. Allah kuwa.
Kana nufin wannan kanin da za ka ce min ba kai ka kama kifi ba, kifi ne ya kama ka.
Har nan ya haɗe ni dan ba ma zan iya kwacewa ba ina tunani. Amma kar ka damu. Ina jefa ni kuma sai aka kamo ni. Kaga ko ai dole kai shiru, amma ka san me zai? In dai siɗi kake nema, to ka bari in na gama ci zaka ga siɗin kwano.
Almajiri game da ni.
Ah, ban ce na mai da kai almajiri ba,
Ka zama dukkan wajja ce.
Ai ƙwariyar ƙasa ce take dukan ta sama. Gaskiya mutumin na baka da dama. Ai kaga mutum ne ce ma take kira. Allah kuwa. Ja motar Ka bar ni kawai anan.
Allah mutumina. Dan kwali ya ja hula.
Na yadda ya ja. Hello, sweetheart.
To alhamdulillah, kamar yadda na tara ku a wannan wajen ba don komai ba ne illa sai don in yi muku godiya bisa jajircewa da ƙoƙari da kuka yi na kula da wannan makaranta da dukkan ɗaliban da suke makarantar nan a lokacin da bana nan. Hakikanin gaskiya na yi matuƙar farin ciki fiye da yadda kuke tunani. Kuma na gode ma Allah da ya dawo da ni lafiya kamar yadda na bar ku lafiya, na samu kowa lafiya, alhamdulillah. Kuma a makarantar nan ban ji wani complain na wani abu da ya faru ba kamar yadda suke faruwa a sauran makarantu. Za ku ga a wasu makarantun akwai ƙungiyoyi na cultisms, akwai ƙungiyoyi na 'yan shaye-shaye. Wasu lokutan ma za ku ga malamai da kansu suke ɓata ɗalibansu. So alhamdulillahi, wannan lokacin ko kuma in ce a wannan makarantar ba mu da irin wa'innan matsalolin. So saboda haka ina amfani da wannan daman domin ƙara gode muku bisa jajircewa da kuka yi, kuka riƙe amana har Allah ya kai ni na yi tafiya na je na dawo lafiya. Don haka na gode muku, na gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan kuma a abu na ƙarshe shine kamar yadda kuka riƙe amana, ina so ku ci gaba da ƙoƙari ku riƙe amana, sabida ɗa dai na kowa ne. Tunda Allah ya kawo ku wannan matsayi, wasu malamai ne, wasu shugabanni ne na makarantan, kowa yana da irin nashi role da yake playing a cikin makarantar nan. So a ci gaba da ƙoƙari, a ci gaba da ƙoƙari. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Exam officer, ko akwai wani magana da za ka yi ne?
To, ranka daɗe, ai duk magana duk ka riga da ka gama. Sai Sai dai kawai in ce dai to Allah ya ƙara taimaka mana, Allah kuma ya sa mu dace.
Amin ya rabbi.
Duk ka gama magana.
Ai wato mai girma darakta, kamar yadda Allah ya ba mu amana, iyaye ma kuma suka ɗebo 'ya'yansu suka kawo mana amana, kai ma ka bar mana amana. Muna ƙoƙarin ganin yadda za mu tafiyar da su domin mu ba su ilimin da zai amfane su gaba, don ba mu san me za su zama ba, ko ba gaskiya ba ne?
Wannan haka yake, ai ɗa na kowa ne, ko ba haka ba? Kamar yadda aka bar mana amana kuma mun sa ido a kansu, muna ganin shiga da fitarsu, ko ba haka ba? Ba wanda ya kai mu sa musu ido saboda gyara tarbiyyarsu.
Wannan gaskiya ne. Wannan haka yake.
Kwarai da gaske. To alhamdulillahi, haka ake so, kun yi ƙoƙari sosai. Yana da kyau dama a sa ido sosai don a ga shiga da fitan ɗalibai a cikin wannan makaranta. So saboda haka tun da yanzu na ga ƙarshen wata ya yi, kowa yana buƙatan ya ji alert. Dan na san to akwai dan wasu abu da suka shigo makarantar, Allah ya da zan sa a duba sai dan ba kowa abin da ya dace kafin a yi albashi. Wannan ai ba wani abu ba ne.
Mai haƙuri wata rana zai dacewa.
Mansur, ina son magana da kai.
Wata rana zai dacewa.
Ba ni da lokacinki.
Zafin so, zafin so.
Saboda kaga ina son ka, shine za ka rinƙa wulaƙanta ni.
Wai ana so dole ne? Ki bar nan gun.
Wallahi ba zan iya rabuwa da kai.
Aba Mansi, marin ta fa kai, ba girman ka ba ne irin wannan.
Baka ji abin da take faɗa ba ne? Wai ba za ta iya rabuwa da ni ba? Ko tare aka halice mu? Guys, mu ci.
Faruk. Faruk. Faruk.
Ah, Laila.
Lafiya na zo na ganka Faruk kana zaune a nan kana tunani? Kuma baka karatun da ka saba?
Eh to, lafiya ba wai lafiya ba. Wallahi waɗansu ne nan suka mun text a wayana. Suna mun barazana da rayuwata akan mace. Kuma ban san ko su waye ba. Hasali ma akan wacce suke magana ma ita ma ban san ko wace ce ba.
Barazana kuma?
Kin san su ne?
A'a, ban san su ba. Amma ya kamata ba za mu bar maganin nan ba. Mu je mu kai mu HOD.
A'a Laila, ki bar shi kawai. Akwai abin da nake so na gane ne. Ina so in gane cewa shin su waye ne suka mun wannan test ɗin, kuma sa'an nan wace ce wacce ake mun barazana a kanta.
Ba ma dai wannan ba. Ana lecture ne a ciki, kuma na ga ban ganka ba, sai sa na ce bari in zo in duba ka.
Ok, har ya shiga kenan. So ba damuwa mu.
Gargaɗin da muka yi da barazana ga rayuwarka. Ka ƙi ji, ka yi taurin kai. Mun yi mun yi da kai ka rabu da yarinyar nan, ka ƙi. To yau za ka fuskanci hukunci daidai kai kuma daidai da abin da ka aikata. Wai, ku taɓe mun.
Zafin so, zafin so, zafin so, zafin so.